A daka a dinga zubawa cikin nono ana sha, yana magance matsalar ruwan infection. Na huɗu, a samu lalle da magarya da kanumfari a haɗa waje ɗaya a daka, sannan a tafasa a zuba farin muski a ciki. Idan ya ɗan huce sai ta shiga ciki ta zauna tsawon kamar minti 10. Yin haka yana maganin ƙaiƙayi da ƙurajewa da buɗewa da daɗewar gaba. Na biyar, a samu kabewa a dafa ta. Bayan an dafa sai a tsame daga ruwan, a jajjaga ko a birga, a zuba madara ko nono a zuba a sha. Wannan yana maganin rashin sha'awa da bushewa da rashin gamsuwa na masu ciwon infection. Na shida, a samu fara albasa da kanumfari da citta da malmo da barkono da raihatul hubbi, sai ta dake su ta yi yaji ta dinga cin abinci da shi, yana saukar da ni'ima da magance duk matsalolin sanyi. Na bakwai, a samu sabulun zaitun da sabulun habba sai a daka su, a samu ganyen magarya da garin bagaruwa a daka a tankaɗe, sai a zuba akan sabulun da aka daka, sannan a kwaba da ma'ulkal, a zuba man tafarnuwa da farin almiski. Sai mace ta dinga kama ruwa da shi kullum sau ɗaya, da ruwan ɗumi amma ake tsarki da shi. Wannan sabulun yana maganin ƙuraje da ƙaiƙayi da fitar da wari. Da fatan dai kuna biye da mu. Sannan aka ce a samu man zaitun da man habba da man tafarnuwa da man kanumfari sai a haɗe su waje ɗaya. Mace ta dinga shan cokali ɗaya kullum kafin ta karya, yana wanke dattin mara kuma yana samar da ni'ima. Na tara, a samu ciyawar kashe zaƙi da farin magani sai ta haɗa waje ɗaya ta dinga ɗiban cikin ƙaramin cokali tana zuba a ruwan zafi. In ya huce sai ta sha, sannan ta dinga shan man zaitun cokali ɗaya kullum kafin ta karya, zai wanke mata mara sosai. Sai na 10, a ɓara tafarnuwa. Ina ganin mun yi wannan na ɓara tafarnuwar da muka saka wancan satin. Sannan bisa dogon bincike da auna da tacewa, cibiyarmu ta samar da dukkan wasu magunguna, amma ba irin waɗannan da muka lissafo ba na cututtukan sanyin. Idan kika yi sha maganin sanyi ko kuma kika yi irin waɗannan ɗin da muka faɗa ko irin wanda muka zayyano, insha Allah in dai kin bi dokan maganin, to in Allah da za a samu waraka, sannan kuma za a samu sauƙi sosai. Aka ce kuma ina ma akwai gurin da bana son in ɗan farfaɗa ne saboda wannan ina ɗan tsallakewa ne. Ina ma a ce mai gida zai yadda ku sha maganin tare, tabbas da kun koma kamar amare a satin auren ku, domin duk likiman da yake miki da dare zai daina. Haka ina bawa masu 'ya'ya mata shawara, wato 'yan mata, cewa ana saka aiki budurwa ranar aure ba maganin mata zaki fara joga mata ba, maganin sanyi zaki bata ta sha. Domin bincike ya nuna sanyin nan ya zama ruwan dare gama duniya, kashi 80 na mata suna da wannan ƙwayar cutar ta toilet infection. Kuma abin ba ga matan aure ba ne, ba ga 'yan mata ba. Don haka da ke da 'yarki 'yan mata, kar ku yi sake da shan magani ko da kuwa alamomin bai bayyana ba. Tana iya yiwuwa lokaci kaɗan kuma ku ji ya tashi. Wani lokacin ciwon in ya tashi yin tsiya sai ya kwanta a cikin jiki ya ƙi nuna kansa, sai ya gama cin jikin mutum sai ya fito. Shine fa za ku ga abin sai gyaran Allah. Ciwon sanyi yana matuƙar taka rawa wajen kawo cikas a rayuwar aure. Sai kiga kin aurar da ya tana ta murna da zumuɗi kamar ta kai kanta, haka shi ma mijin sai kuwa kamar zai haɗe ta, amma abin takaici da wuya su yi sati 2 cikin zaman lafiya sai su fara rigingimu, ko mijin ya fara wulaƙanta ta, faɗa, kyara, hantara. In ya fita sai ya kai 10 ko 11 dare bai waye ta ba, yana majalisa ya manta ya bar sabuwar amarya a bar ƙaunarsa a gida. Ba wani abu ne haifar da hakan ba kuwa illa sanyin da ya yi wa yarinyar katutu. An kai ta gidan miji, maimakon miji ya ji ta kamar yadda ya kamata, ya ji ta ya ji kamar yadda ya kamata, amma ko sai ya ji ta a bushe. Maimakon ya ji daɗi in ya yi tarayya da ita, sai ya dinga jin zafi da wahala da ciwon jiki. Duk sanyi ya zuƙi albarkar da ke jikinta. Don haka iyaye mata dole sai mun tashi mun dage mun yaƙi wannan ciwo mai matuƙar naci, mai matuƙar naci. Sai aka ce shawara, ki dinga tsaftace wandunanki a kullum, ki dinga canja wando akalla sau 2 a rana, safe da yamma. In kuma kin tabbatar kina da ciwon sanyi, kafin ki fara shan magani ki tabbatar kin jiƙa su a ruwan zafi da gishiri da Dettol ko Hypo, kin bar su awa 1 ko kin ba su sun kwana, kin wanke su kin shanya a rana sun bushe, kin sa dutsen guga kin goge, ko ki zub da su inda hali ki canja sababbi. Sannan a kula in za a shiga ban ɗakin haɗaka a dinga wanke inda za a tsuguna sosai. Allah ka wadace mu da lafiya. Allah ka sa mu dace. Ina ganin kamar lokacin da za mu karɓi, za mu amsa saƙo ya taho. Da fatan kuma kun ji Za kuma ku yi amfani da abubuwan da aka faɗa na wannan ciwon, saboda ni dai gaskiya a iyakacin bincike na, yawancin duk matsala ta auratayyar nan, to wannan ciwon shi yake kawo ta. Miji yana tare da mace amma ya kasa samun yadda yake so, ko kuma ke kina tare da miji amma ba kya samun yadda yake so. Yawancin mazan da za ku ji suna ta kuka, ba kuka rashin ƙarfi, ba su da kuzari a ɓangaren auratayya. To wallahi duk sanyi ne ya musu katutu. Su ma mazan ina kira a gare su da Allah su domin fita haƙƙin matayensu, su daure su dage su ringa neman maganin sanyin suna sha. Yawanci matan za ku ga ba sa kula da mazajensu ko ba su yi musu biyayya, to mazan suna da matsala. Rashin ba mace haƙƙinta a shimfiɗa yana kawo wannan matsala. Mace ta raina ka, ta daina maka, kaga dai baka samun kanta yadda ya kamata. Ita dai burin ta ga an biya mata buƙata, ta sami yadda take so. To duk sai an haɗa an gyara daga mazan har matan, an nemi magani. Idan zai yiwu a sha magani tare. Idan kina da ciwon ya ci ƙarfin ki, mijin ke ce ba zai sha ba, ke ki sha abinki. Allah ka ba mu dacewa.
Amin. Domin turo saƙo a rubuce ko kuma masu son kiran mu kai tsaye ko ta ɓangaren siyan magani ko dai wata magana da ta shafi wannan shiri, za su iya neman waya wannan namba 08028586967, 08028586967.
To bari mu ɗan je mu shakata sai mu dawo mu ɗora.
Ga Anti Baby ta zo.
Take mana shiri fitacce.
Shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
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 Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce. Shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
To masha Allah. Yanzu sai ki fara karanto saƙonnin, in kika karanto sai kuma.
Wannan ta ce, "Salam anti, ina yi muku fatan alkhairi." Ok, namiji ne ma. "Matata tana kyautata min, tana kwalliya, amma sai na ji bana sha'awarta. A taimaka min da shawara ko magani."
To ina ganin zaka nemi maganin sanyi, tunda ka ce tana kyautata maka. In dai ba wani ɓoyen ciwo ne a jikinka wanda ke hana ka kuzari da jin daɗi, ko kana kunshe da wata ajiyayyar damuwa a zuciyarka da koyaushe kana cikin tunaninta. Ita damuwa tana ɗauke sha'awa, tana ɗauke jin daɗi. Idan ba haka ba duka ka samu magunguna irin na maza da su ƙara maka ƙarfi, su ringa tada maka da sha'awa, domin bai kamata a ce mutum yana tare da matarsa baya sha'awar ta ba, saboda sai da wannan sha'awar za a zo a sauƙi haƙƙin ma da yake kanta. Allah ka samu dace.
Amin. Wannan ta ce, "Salam, barka da dare anti Baby. Ina yawan bushewar gaba da fitar farin ruwa. Don Allah ki ban shawara. Sako daga ɗalibarki masoyiyarki."
To fita farin ruwa sanyi ne, bushewar gaba ma sanyi ne. Maganin sanyi zaki nema. Ki bisa ka'ida da irin da aka ce a yin, insha Allah ki kai kuma za ki samu nasara. A kuma magunguna na mun faɗe su yanzu.
Wannan ta ce, "Salam malama, ni budurwa ce kuma ina da matuƙar sha'awa kuma ba ni da wanda yake suna. Don Allah ki taya ni addu'a."
To Allah ya baki miji na gari da gaggawa ki aure, amma ki zama mai kame kanki da dukkan wani abu da kika san zai ringa ƙara miki sha'awar. Kallon fina-finai ne, hira da bata dace ba ce, ko hirar batsa ko wani abu. Sannan kuma koyaushe ki nazarci yin azumin nafila, shi ma in Allah da zaki ga kina samun sauƙi. Ki mai ga lamuran ki da Allah, ki yawaita yin istighfari akan Allah ya baki miji na gari.
Wannan ya ce, "Salam, don Allah a bani shawara. Ina da budurwa kuma zan aure ta. Yanzu mun kai tsawon shekara 4, amma yanzu ta ci gaba da karatu. To wani lokaci, to wani ƙalubale, idan muna tare da ita sai ta ce wai na riƙe hannunta, kuma yanzu har mun kai ina taɓa ta. Wallahi ina mai da na sani akan taɓa tan da nake. Don Allah meye mafita? Saƙo daga wane ne? Island ko waye?"
To ka ji shedaniya, shi mace ce mai ca miji ya taɓa ta, kuma ba mijin aurenta ba, ba komai ba. Ai wannan bai kamata ba, wannan rashin hankali ne. Kai kuma ai abin da ya kamata kai mata nasiha, ki yi haƙuri, lokaci zai zo. Yanzu ni ba ni da hurumin da zan iya taɓa miki, ko ɗan yatsan ki ba na damar rikewa, sai kai mata nasiha, ka rarrashe ta, ka nuna kai ba haka kake ba. Amma bai kamata a ce kai kuma ka biye mata, ka ce ka ne mata kana ta taɓa ta kana abu, gaskiya ba kyauta ba. Daga kai har ita, irin wannan abin da ake gina aure.
A wani irin hanya wanda idan aka za ku ga auren ba zai albarka ba, rigingimu sun yawa a cikinsa, ba girmama juna, kowa ya zubar da mutuncinsa daga waje da sauransu. Gaskiya ku yi ƙoƙari ku daina, ku istighfari, ku tuba abin da kuka yi, kuma ku gyara zamantakewar ku. Allah ya kyauta.
Wannan ya ce, salam, ina muku fatan alkhairi. Dan Allah malama, yaya mace take gane tana da ciwon sanyi? Ku tashi lafiya, daga Hajara Yusuf.
To amsa ta gashi nan yanzu na gama bayarwa a nan. Saboda haka eh.
Alamomin ba. Wannan ta ce, assalam, namiji ne ce, assalam, ya kamata ku ƙara kira ga wasu mata musamman auren zumunci, yadda za ki ga an zauna tsawon lokaci har da haihuwa, amma za ki ga ba sa iya kula da mazajensu, ta yadda za ki ga komi ana ƙoƙari amma kullum ransa a ɓace, sai ka zauna da su tsawon lokaci amma ba daɗi, baka san wani abu na daɗin zama ba. Don Allah ku ba su shawara.
To suwa za a ba shawara, ma'aurata?
Eh, ma'aurata, wai wanda mafi yawa aka fi yin auren zumunci.
To sai su yi haƙuri su daina, kuma kyautatawa ita take sa komai. Idan ka kasa gane kan matar ta zama matarka ko da ta zama tsawon lokaci ba fahimta, ai shi zama za aka ce za a yi shi ya kamata a yi shi da fahimtar juna. Ka kira ta, wancan me yake faruwa ne? Ni fa na zo mu zauna da ke don mu ji daɗi, baraya sunnan ma'aiki, mi rayuwa cikin farin ciki da jin daɗi, ba mi rayuwa cikin kunci da irin ko tashi tashin hankali ba, ko kuma da cikin kunci da rashin kyautatawa ba, a'a. Dan haka me nake miki ne da yake bata miki da koyaushe in ga baki a farin ciki da kasancewa ta da ke ko wani abu? In shi ma namijin ne yake yin hakan, macen ta gaya masa hakan, sai su zauna su yi maslaha kaza kaza. In ma san ka ne batta aka baka tunda auren zumunci ne, wallahi in kana kyautata maka kana janta a jiki, ana wasa da dariya ta ware. Haka shi ma mijin, mace ƴar kissa ce, ta sai da zata ta shawo kan mijinta da halin da yake ciki ko baya son.